Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ijtanibu kathiran minaz zanni. Allah ya ce ku nisanci yawan mummunan zato ma 'yan uwanku musulmai. Ka zaci kaza, ka zace shi da mummunan abu akan kaza, ka zace shi da mummunan abu akan kaza. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ijtanibu kathiran minaz zanni. Allah ya ce ku nisanci da yawa na zace-zace da kuke munanan zato wa mutane. Inna ba'da zanni ithmun. Allah ya ce fasashin waɗannan zace-zace da kuke yi laifi ne, sabon Allah ne, jefa kanku a cikin halaka. Wani yana zaune shi kaɗai yana auna mutane da munanan zato, ba wadda zai kalla ya mai kyakkyawan zato. Allah ya ce to ku nisanci munanan zato ma 'yan uwanku musulmai. Wannan mummunan zaton Allah ya ce sabon Allah ne. A wani hadisi annabi ya ce iyyakum wazzan. Annabi ya ce ka shaidinku da munanan zato ma 'yan uwanku. Fa inna zanna akdhabul hadis. Mummunan zato ma ɗan uwanka musulmi, annabi ya ce shine gangariyan ƙarya. Akdhabul hadis shine mafi ƙaryan zance daga cikin ƙarerayi da mutane suke yi. Domin wani abu ne da ka kalla kai hasashe a kansa, wani abu ne da kai tunani, tunaninka ya baka abin da ya baka na sharri akan wani ɗan uwanka. Allah ya ce to shi ma ku ƙaurace musu. Kun ga yadda waɗannan miyagun ayyuka ɗaya bayan ɗaya Allah ke kiransu, sannan Allah ke kiranmu, sannan kuma yake cewa mu ƙaurace musu. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ijtanibu kathiran minaz zanni, ku nisanci da yawan munanan zace-zace da kuke ma 'yan uwanku. Inna ba'da zanni ismun. Allah ce sashin waɗannan zace-zace da kuke yi, Allah ya ce laifi ne. Wala tajassasu. Allah ya ce kuma kar ku yadda ku dinga bin diddigin laifuffukan 'yan uwanku. Jama'a mun fahimta? Dinga bibiyan ɗan uwansa, ya dinga bibiyan ɗan uwansa, ko ta dinga bibiyan 'yar uwarta. Annabi ya ce duk wadda aka bi diddiginsa za a samu tuntuɓinsa. Duk wadda aka bi diddiginsa da a samu tuntuɓinsa. Domin duk mutanen nan da kake gani ai babu annabi a cikinsu. Kowa zai iya daidai, zai iya ba daidai ba. Sai dai a ce alkhairinsa ya ɗara munanan ayyukansa. Annabi ya ce kuma duk wanda ya bi diddigin ɗan uwansa musulmi, to shi ma Allah zai mishi fallasa ko da a cikin gidansa ne. Akwai tajassus, akwai tahassus, shine binciken labarin wani. Kasan wani kowa ya da a yi da shi sai ya yi recording. Haka ne ko? Sannan ba manufa ce ta alkhairi zai sa ya yi recording ɗin ba. Wani abu na sirrin ɗan uwansa yake so ya fita da shi. Wani idan hira ake yi da shi ana zaune ana taɗi, sai ya sa wayansa yana recording abin da ake yi a wajen. Ba kuma zai yi haka ba ne don wani abu na alkhairi, sai don ya zam tonon asiri ko fallasa ma wani ɗan uwansa. Allah ce kar kuma junanku. Allah ce kar kuma ƴan uwanku. Wala tajassasu. Kar ku dinga bin diddigin ƴan uwanku domin ku gano munanan ayyukansu. Wadda ya bayyanar da laifinsa, to shi ya sayi azabar Allah da kuɗinsa. Wadda ya ɓoye laifinsa, wannan tsakaninsa da Ubangijinsa. In bai tuba ba, Allah sai ya azabtar da shi.
Amma kai ba wadda ya sa maka bin diddigin 'yan uwanka domin ka gano me suke. Jama'a mun fahimta? Babu laifi a shari'a idan wani ya zama barazana. Haka ne ko? Domin ai ko zaton da ake cewa mummunan zaton, amma kuma akwai farin sani. Akwai wadda shi ba mummunan zato ake mishi ba, an san shi. Dama ɓarawon takalmi ne. To kaga in kun gan shi a unguwanku, ko kuma ɓarawon mashin ne, kun san shi. Kun ga in kun gan shi a unguwanku sai ku ce kar a mai mummunan zato? A sai a ce kowa ya Daidaita Sahu. Kaga wannan kuma ba zato ba ne, yaƙini ne, tunda an san shi, an san shi. Amma kawai mutum ya zo ya wuce a ca zai je wajen wacce ne, to ina ruwanka? Jama'a mun fahimta? Wala tajassasu. Allah ce kar ku dinga tajassus na yan uwanku. Amma jami'an tsaro in suna da abin da za su bincika game da wani da suke zargin mai laifi ne, sai ka ja musu wannan ayan ka ce wala tajassasu, sai su yi bincikensu. Wala yaktab ba'dukum ba'dan. Allah ce kar sashi ya dinga giban sashi, gulma kenan. Kaga duk waɗannan ababa dama su suke haddasa fitina tsakanin mutane, su suke haddasa fitina tsakanin mutane. Abin da ya shafi isgili, abin da ya shafi suka, ka soki mutum, ka gaya mishi wata mummunar magana, ka kira shi da wani suna mai muni, ko ka yi mishi wani mummunan zato. Dukkan irin waɗannan ababa su suke hana musulmai zaman lafiya a tsakaninsu. Duk wadda a gefe ya ji labarin ka koma kana zaginsa, to kaga kuma alaƙar ku ka taɓa ta, ka taɓa ta. To kaga ka haifar da wata fitina a tsakaninku, ka haifar da wata fitina a tsakanin 'yan uwantakan da yake tsakaninku. Wala yaktab ba'dukum ba'dan. Allah ya ce kar kuma sashi ya dinga giba na sashi, ma'ana kar sashi ya dinga gulman sashi. Kuna tare da mutum, amma kana daga cikin masu cin kafansa, yana juya baya za ka fara maganganu a kansa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi masahabbansa bayani akan giba shine gulma.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.